بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حديث اليوم عن أبي ذر جندب بن جنادة وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئات الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق الحسن. An karɓo daga Abi Zarrin Jundub bin Junadata wa Abi Abdurrahman Mu'az bin Jabal radiyallahu anhu ma, Allah ya ƙara musu yarda. Qal anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, yace daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, qal, yace: ittaqillaha haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah a duk inda kake, a kowanne irin hali ka tsinci kanka, ka ji tsoron Allah. Wa atbi'is sayyi'ata alhasana, sannan me? Ka bibiyi munanan ayyukanka da kyawawa, tamhuha, ko za su shafe waɗannan munanan naka. Wa khaliqun nasu bi khulqil hasan, sannan ka ɗabi'anci mutane da kyakkyawar ɗabi'a. Duk wa'azinka, akwai wanda duk abin da zaka faɗa mai na wa'azi ba zai ji ba, amma idan ka ɗabi'ance shi da kyakkyawar ɗabi'a, kana faɗa mai abin a hankula a hankula, to insha Allahu, ko da a ce arne ne, in ka ɗabi'ance shi da kyakkyawar ɗabi'a, sai ka ga ya musulunta ta sanadiyar wannan mai kyakkyawar ɗabi'a. Shi yasa ya ce wa khaliqun nasi bi khulqil hasan, ku ɗabi'anci mutane da kyakkyawar ɗabi'a. Rawahu Turmuzi, Turmuzi ne ya rawaito wannan hadisi. Wannan shine abin da muka faɗa daidai game da fassara ko takaitaccen bayani. Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana, wanda kuma muka yi na kuskure, Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana kuskuren mu ya kuma ba mu ikon gyara. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.